Hikima Hausa TV.
Danna alamar subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu.
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya bamu wannan dama don mu gabatar da wannan magana a madadin dukkan matasa da wasanni na karamar hukumar Giade. Kowace kungiya in tana da mutum da ya kai 20, aka ce 20 20 sau 80, za mu iya magana da su, alal akalla kashi 60 ko 70 ɗinsu za su ji abin da za mu faɗa. To akwai buƙatar mu ga me ya kamata mu kuma mu dan mu taimake su. Wannan ya sa tunaninmu a matsayinmu, wasu daga cikinmu dattawa ne, wasu daga cikinmu matasa ne, amma muna da wannan haɗaɗɗiya, muka ga cewa waɗannan bayin Allah matasa da ƙungiyoyin nan bai kamata mu bar su a matsayinsu yadda suke a lokal a zube ba. In ka ce ga abin da kake so mu mu aiwatar maka a ƙaramar hukumar Giade, za mu aiwatar da shi. Abin da ka ce kar mu aiwatar, ba za mu aiwatar da shi ba. Wannan shi ne babban manufa da makasudi da ya sa muka kawo maka ziyara don mu isar maka da wannan abubuwa. Amma duk da waɗannan abubuwan da muka faɗa, ɗan adam yana tafiya ne a ƙarƙashin ƙorafe-ƙorafe ko da buƙatunsa. Mu da muka dunkule waɗannan ƙungiyoyin matasa suna da buƙatu ɗaya, biyu, uku, wanda waɗannan buƙatun mu ba za mu iya aiwatar musu ba, hukuma ne za ta iya musu.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أما بعد، ‘yan uwana, abokaina, aminaina, yayuna, abokanan gwagwarmayata daga tsatsona tushe na Giade, abokan aiki na daga kan permanent secretary har ƙasa, ina mana gaisuwa da addininmu na Musulunci ya amince. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo mun ƙwarai da gaske, domin abokan aiki na sun san ina da gata a Giade, sun yadda ina da gata, sun yadda ina da ɗaurin gindi, sun yadda mutanen Giade suna tare da ni, amma ɗaya bayan ɗaya yau sun sake mudu ya cika. Abin da ya sa na ce mudu ya cika, idan muka dawo sigar addinin Musulunci, manzo ya yi bayani karara, Allah ka yafe ni in na yi kuskure, cewa idan aka ga matasa suna tururuwa addini, addini na tasiri. Sai gashi matasa ɗungurungum kamar tsintsiya, ba irin wancan tsintsiyar ba tsinanniya, sun kawo mun ziyara domin su nuna kansu tare da ni, su haɗa kansu tare da ni, kuma suka yi mun baike, suka mun gata, suka mun tagomashi, suka mai da ni tamkar turaren ɗan goma. Suka ce idan na ce su yi gabar, za su yi gabar, idan na ce su yi yamma, za su yi yamma. Wannan dama ce mai kyau a gare ni, ya 'yan uwana, abokan aiki, kusan ni ɗin ni ne a Giade. Da haka duk wanda ya ce kule, zan ce masa cas. Ba ni da wani buri da wuce Bala Abdulkadir Muhammad ya zama sabon gwamna a shekara ta 2020. Burina kenan, manufata kenan, tsari na kenan, umarni na kenan a matasan Giade, cewa ba ku da zaɓi da ya wuce Bala Abdulkadir Muhammad. Ba ku da ɗan takara da ya wuce Bala Abdulkadir Muhammad. Ba wanda ya dace mu sa a gaba da ya wuce Bala Abdulkadir Muhammad, domin ya zaɓo ɗanku, ya zaɓo ƙaninku, ya zaɓo abokinku, ya zaɓo ɗan uwanku, ya masa wannan ni'ima ta shugaban hukumar alhazai na jihar Bauchi. Ba mu da abin da za mu saka wa Bala Abdulkadir Muhammad da ya wuce ranar da ake buƙatan a yi gudu, kar mu sa ma takalma mu yi gudu. Ba za mu sayi riga ba, ba za mu sayi takalmi ba, balantana hula, ba za mu ɗauki kuɗi mu ba Bala Abdulkadir Muhammad ba. To Allah ya masa wannan ni'ima. Babban abin da ya dace mu yi Bala Abdulkadir ranar da yake buƙatan zaɓe, mu kaɗa masa ƙuri'a. Kuma in dai Giade ne ta Jamo, in dai Giade ne ta Jamo, Bala Abdulkadir ba ma buƙata ya zo mana kamfen. Ku taya ni wajen yin wannan addu'a. Allah, duk mutumin da yake so ya raba mu da gwamnati, Allah ya tsine masa albarka. Allah, duk mutumin da yake so ya raba Bala Abdulkadir Muhammad da shugabancin jihar Bauchi, Allah ya tsine masa albarka. Duk mutumin da yake so ya sayi fom a jam'iyyar can ko can ko can, Allah, kafin ranar sayan fom ɗin, Allah ya haɗa shi da kariyar arziki.
Allah Ta'ala ya tabbatar da wannan gwamnati a Bala Abdulkadir. Allah Ta'ala ya sa wannan gwamnati ta zanna lafiya. Sauran bayani kuma da kuke buƙata, ƙofa a buɗe take, in a Giade, in a nan, in a can, a shirye nake. Kuma duk abin da ya dace a yi ma matasa, na neman alfarma a rinka sanar da ni. Taro sisin da Allah Ta'ala ya amince muna samu, za mu yi musu. Ni ba na buƙatar takarar komi, takara ta wancan farin Bafulatanin. Idan wancan Bafulatinin ya zama gwamna, na ci zaɓe. Idan Bala Abdulkadir ba zai faɗa zaɓe ba, in wanda yake tunanin zai faɗa zaɓe ma, to ya canza zaɓa. Idan Bala Abdulkadir Muhammad ya ci zaɓe, na ci zaɓe. Kuma yana da tabbacin Bala Abdulkadir lokaci muke jira zai ci zaɓe. Yadda Allah ya ƙwace mana mulki a gurin su OA, to ina labarin kuma muna kan wannan kujerar, wani OA ne isa ya zo ce zai nuna kansa? In ya isa ya zo ya nuna kansa. PDP ce ai, kuma za mu yi ta. Allah Ta'ala ya tabbatar da alkhairi, Allah ya mana jagora. Wannan ziyara da kuka mu, Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya kuka same mu lafiya, Allah Ta'ala ya mai da ku gida lafiya. A ƙarshe ina so tabbatar muku da cewa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya a ma'aikatar hukumar alhazai. Dukkan mu kan mu haɗe yake, ba mu da matsala da kowa, ina zanne lafiya da kowa, ba wanda yake bani matsala. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Da haka ku je Giyaɗe, ku gaya ma yayu, ku gaya ma iyaye, ku gaya ma baffanu, ku gaya ma duk wanda ya dace cewa ɗansu yana zanne lafiya da ma'aikatansa. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku kasance
da Hikima Hausa TV.
Hikima Hausa TV.
Hausa TV.
Da Hikima Hausa TV.
Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari. Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari.
Domin samun ingantattun labarai na yau da kullum.
Wanda ya shafi zamantakewar mutane, tarbiyya da ilimi, ɓangaren addinai, ɓangaren
al'adu, kasuwanci,
al'adu, siyasa da sauransu.
Hikima Hausa TV.
Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari.
Komin dare gida kika kwana.